Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Mai sauraron mu, tabbas a cikin wannan shiri namu ne in kuka bi mu daki daki akwai labaran wasanni, labarai da suka jibinci harkar ƙwallon ƙafa da kuma sharhi akan wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia da kuma abin da ba a rasa ba. Tabbas sauraron mu, za mu kawo muku batu dangane da furucin da ɗan wasa Kylian Mbappe bayan tashi daga wasansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid. Duk a cikin wannan shiri namu ne, mai sauraron ku bi mu daki daki domin jin karashin wannan labarai namu da wasu labaran mara suka jibinci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauraron, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙarar sauti domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode. To mai sauraron mu, dangane da furucin ɗan wasa Kylian Mbappe, idan ba za ku manta ba, dangane da hirar da suka yi da manema labarai, wanda kowa san cewa tabbas ɗan wasa Kylian Mbappe a kwanakin baya wajejen Disamba fa tabbas fa ɗan wasan yana gida. Ɗan wasa Kylian Mbappe sai ya je gaban gola sai ya zubar. Wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna ganin cewa wai anya ko wannan Kylian Mbappe da suka sani ne? Anya wannan Kylian Mbappe kwa ba wani aka ba su ba? Ya kamata dai a kawo musu canji. A inda ɗan wasan yake bayyana manema labarai yake cewa tabbas a jira nan da wata mai zuwa, tabbas za a ga asalin shuwaye. Ta tabbata hakan ta bayyana. Ɗan wasa Kylian Mbappe ya jera wasanni yana zira ƙwalaƙwalai. A yanzu haka za mu iya cewa ɗan wasa Kylian Mbappe zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasa 32 da ya samu nasarar bugawa, ya samu nasarar zira ƙwallaye guda 22. Tabbas ɗan wasa Kylian Mbappe yana ƙoƙari. Ba na mai sauraron mu, ɗan wasan ya bayyana cewa tabbas shi fa ba burinsa ba ya ci Golden Boot, bi ma'ana gwarzon wanda ya fi kowa zira ƙwalaƙwalai a La Liga. Shi babban burinsa shine ci gaba da taimaka ɗan wasa Vinicius Jr da Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Rodrigo, wanda tabbas haka ɗan wasan ya bayyana. Idan muka yi waiwaye dangane da sharhi akan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, mai sauraron mu, tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi namijin ƙoƙari duba da yanayin al'amarin da ya faru a wannan wasa. Da farko dai za mu iya cewa kamar ƙungiyar ana tunanin ba za ta iya ba sakamakon yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta riƙe ƙwallo, ake tunanin kamar fa za a yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United abin da aka sabe mata. Tabbas za mu iya cewa Martinez ya kankar wannan ƙungiya a inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu nasarar tafiya da point ɗinta guda uku ba tare da ɓata lokaci ba. Jinjina da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. Ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai sauraron mu, tabbas za mu iya cewa fa ba a magana. Ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick a wasa 32 da ƙungiyar ta samu nasarar bugawa, ta samu nasarar zira ƙwallaye 101, wanda tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a tarihi ita ce ta fara irin wannan al'amari. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona fa in dai fannin zira ƙwalaƙwalai ne fa sai dai a jira. Ta tabbata cewa wannan wasa da ya gabata da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia fa tabbas abin mamaki ne. Ƙwallo 7-1. Wannan wane irin ƙwallo ne? Shin wannan basketball ake buga ko kuma ƙwallon ƙafa ne? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kenan, gidan zira ƙwalaƙwalai. Tabbas mai sauraron mu, za mu iya cewa dole a yaba matashin ɗan wasa Fermin Lopez dangane da wannan irin namijin ƙoƙarin da ya aikata a wannan wasa. Tabbas wannan ɗan wasa fa yana matuƙar ƙoƙari duk da cewa baya samun dama a wannan ƙungiya duba da yanayin al'amarin da ke faruwa. Su Pedri ba suna danna wannan yaro. Duk da dai za mu iya cewa hakan ya zama dole. Amma fa tabbas Fermin Lopez fa ya ci a jinjina masa, jinjina ga ɗan wasa Frenkie de Jong da irin wannan namijin ƙoƙarin da ya aikata. Tabbas ɗan wasa Frenkie de Jong wannan wasa fa ya kasance wasansa ne. Duk da cewa ɗan wasan yana ɓara gyaɗa a kwanakin baya. Amma fa tabbas yanzu za mu iya cewa fa ɗan wasa Frenkie de Jong fa ya gano bakin zaren kamar yadda lissafi ya bayyana a wannan wasa. To mai sauraron mu, da haka da haka da haka da haka za mu yi bankwana da ku a cikin wannan shiri namu ne, mai sauraron mu. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka na tasha, za ka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti. Mun gode.